Na'am, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da suke bibiyar mu a kafa ta Hausa Islam Social Media, muna yi muku fata alkhairi. Insha Allah ta'ala, cikin iko Allah, kamar da muka kammala littafi wanda ake cewa Miftahu Qalbu Rajul, makullin zuciyar namiji. Muka yi darasuka ɗaya yana bin ɗaya zuwa darasi guda 12, cikin iko Allah muka kammala. Insha Allah ta'ala, wannan za mu shiga sabon wani littafin na daban wanda ake ce masa ƙimar mace a musulunci. Gashi wanda ake cewa ƙimar mace a musulunci, yadda duba da yanayin rayuwa da ake ciki, musamman ma a wannan zamani da halin da muka tsinci kanmu a wannan rayuwa. Galibi a yanzu boko ta riga da ta ruɗar da mata, ta ƙirƙiro musu ‘yanci na banza da wai don ta mayar da su wawaye, ba su abin da suke yi ba. Mata sun ɗauki wata rayuwa waɗanda take ta turawa, suna ganin za ta haifa musu ɗa mai ido, alhalin kuma sai ta ruguza musu rayuwa gaba ɗaya. Diya da ke so za ki samu ‘yanci, wallahi ƙarya ne ki ce za ki samu ‘yanci irin ‘yancin da addinin musulunci ya baki baiwa. Musulunci ya baki ‘yanci, musulunci ya kare miki kima, musulunci bai yarda a cutar da ke ba, bal ma dai shi yake ƙoƙarin yadda zai kare ki, ya baki kima, ya baki daraja wadda a da can baki samu wannan kimar daraja ba. A zamanin jahiliya da zaki bi tarihi ki ga yadda mace ta rayu, yadda ake kashe mata da ransu, ake binne su, bari ma dai a wancan zamanin wa maimaki ita a bata gado, ita ake gada ma gaba ɗaya. An ɗauke ta saniyar ware, an mayar da su bayu, ba ɗauke su da ƙima daraja ba, an ɗauki mace ƙasƙantacciya, wulaƙantacciya. Amma da musulunci ya zo ce duka waɗannan abubuwan an wasa su, bari ba ma ke kima da daraja. Ƙimar darajar da ya baki ne ma ya saka har ta kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sura a cikin Alƙur'ani, suratul Nisa'i. Amma kun ga duk yadda aka ba ku na kimar daraja, kun ga ba za mu samu, babu inda aka yi Alƙur'ani gabaki ɗaya daga farko har ƙarshe aka yi suratul Rijali, babu. Duka an yi ne duk da ya zamanto an baki kima, an baki daraja, an girmama ki. To insha Allah ta'ala wannan littafin zai taimaka miki ƙwarai da gaske wajen ganin kin tsaya kin lura, ki san me ya dace musuluncin ki yi masa wajen ganin ki tabbata akan hanya madaidaiciya. Domin idan kika bar hanyar addinin musulunci, kika bar hanyar karantarsuwa ta addinin musulunci, to kin bauɗe, kin zama to kin bauta hanya da take sai abin da Allah subhanahu wataala yi. Wannan shine kenan insha Allah ta'ala. Kamar abubuwan da za mu karanta wa littafi su ne kamar haka. Bayan gabatarwa za mu gana akan kimar mace a musulunci, bayani akan haka. Daga baya kuma za mu shiga ɓangare na gaba, shine wasu daga cikin hukunce-hukuncen da ya shafi mata. Abu na gaba kuma sai mu gani wace ce ake cewa mace mai addini, ya take, ya za ta kasance. Abu na gaba kuma sai mu ga mace mai addini shin za ta iya saba wa Allah ko kuma ba za ta iya, ya ne zai kasance wani lamarin, shi ma za mu gani a cikin littafin insha Allah rabbul alamin. Abu na gaba kuma za mu gani shawarar da za a baki akan ki zamanto mai haƙuri a rayuwarki, yanda zai zamanto ki rayuwarki yadda ya kamata. Abu na gaba shine za mu gani akan mace wace ce ake cewa mace wadda take mai addini, wato mace musulma kenan. Haka zalika za mu ga akan wace ce macen da ta kasance mai son abin duniya, ya rayuwarta za ta kasance. Haka zalika za mu ga wayar salula ga ya mace, illarta da kuma me yake da suna amfaninta. Haka zalika za mu ga hawa yanar gizo-gizo ga ya mace, mara mace ya zamanto tana hawan yanar gizo-gizo da wayar ta kenan. Za mu ga na gaba shine sanya hijabi ga ya mace. Haka zalika mu ga menene ake cewa hijabi. Haka zalika za mu ga neman aure a musulunci. Haka zalika za mu ga shawara zuwa gare ki ke mace musulma. Wannan insha Allah ta'ala za mu karanci sa cikin littafi insha Allah ba alami. Yanzu kai tsaye insha Allah ta'ala za mu shiga bayani akan littafin da ake cewa ƙimar mace a musulunci. Insha Allah ta'ala bayan muqaddima shimfiɗa ta mace a musulunci, Wani littafin an buga shi ne ba don komi ba, so da mata su san da cewa musulunci ya kare, ya ba su kima, ya ba su mutunci, ya yi ƙoƙari wajen ganin ya kare musu darajarsu da mutuncinsu 100%. Da haka kada ki yarda ki zubar da wannan mutuncin da ƙimar da kika samu saboda son abin duniya. Da haka ku sani fa ku mata kun fi ƙarfin a wulaƙantar da ku, haka zalika kun fi ƙarfin a zamanto an cutar da ku bisa haƙƙi wanda yake ba na shari'a ba. Kada ku yi wasa da gatan da musulunci ya baku, domin a nan ne za ku samu dacewa take ingantacciya ta rayuwa take mai kyau. Wannan kaɗan daga cikin shimfiɗa ta a wannan littafi. Insha Allah ta'ala za mu shiga kai tsaye littafin, shine kimar mace a musulunci. Ta kimar mace a musulunci shine mace a musulunci kamar namiji take ta fuskar abin da ya shafi ibada, wato ta fuskar abin da ya shafi samun falala na ladan aiki da aka yi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kowa gwargwadon imaninsa, gwargwadon irin sakamakon da ya samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, shaqa'iqur rijal, to su mata shaƙiƙan maza ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa su mata shaƙiƙan maza ne, mana suna tarayya da su wajen ɓangaren abin da ya shafi na ibada. Yadda namiji da yayi abin lada zai samu lada, haka zalika mace ta yi abin lada za ta samu lada. Idan namiji ya yi abin zunubi zai samu zunubi, haka zalika abin da mace ta yi na zunubi ta ma ta samu zunubi. Wannan shine. Babu inda aka ba mace kima tare da girmama ta da kuma mutunta ta da kuma kare mata mutuncinta kamar addinin musulunci. Don haka ku sani ya ku musulmai mata, musulunci ya ci kai kawo wajen ganin ya kare muku kimar ku, kuma bai yarda ba a tauye muku haƙƙin ku, bai yarda ba a cutar da ku, bai yarda ba a wulaƙantar da ku, saboda ya kamba ba ku, ya ba ku kima da daraja wanda a can da ba ku samu wannan kima ƙin da darajar ba, can bari ma dai ana wulaƙantar da ku ne. Saboda haka mace tana da wasu ayyukan da suka shafe ta na ita kaɗai banda namiji. Haka zalika shi ma namiji yana da nashi aikin wanda ya shafe shi shi kaɗai banda ya mace. To kun ga kowanne da nashi khususiyya, namiji da nashi aikin wanda yake banta da shi, mace da nata aikin wanda ya take banta da shi. Duk wanda ya ce zai shiga aikin wani to zai sha wahala ne. Namiji idan ya ce zai yi aiki irin na mace to zai sha wahala, zai wahalar da kansa ne, saboda ba haka Allah subhanahu wataala ya tsara masa ba. Mace ita ce za ta yi aiki irin na namiji to za ta sha wahala, za ta walakantar da kanta, za ta wahalar da kanta. Kowanne ya tsara nashi aiki. Mace za a inda Allah subhanahu wataala ya ajiye ta, namiji za a inda Allah subhanahu wataala ya ajiye shi, sai zaman kowa ya kula da nashi ɓangaren. Duk wanda ya ce zai shiga aikin wani to zai sha wahala ne. Wannan shine. Sannan haka zalika an baiwa mace irin ladan aikin da namiji zai samu alhalin tana zaune a cikin gidanta a zaune. Kamar yadda aka rawaito hadisi daga Asma'u yar Yazid, wata rana ta zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahabbansa, sai ta ce, na fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata, haƙiƙa ni mata ne suka turo ni zuwa wajenka, kuma ka sani na bayar da kaina fansa a gare ka. Haka ta ce wa manzon sallallahu alaihi wasallam, babu wata mace a gabas ko kuma yamma, sawa'un ta san da zuwa na gurinka ko kuma bata sani ba, face tana da irin wannan ra'ayin da na zo da shi a yanzu. Take cewa Allah ya aiko ka ne zuwa ga maza da mata, sai kuma muka yi imani da kai, muka yarda da cewa Allah da ya aiko ka shi ma muka yarda da shi. Sannan kuma mu mata an zaunar da mu ne a gida, an iyakance mu, an katange mu a cikin gidajenku, kuna biyan buƙatar sha'awar ku a gare mu, mu muke ɗauke da 'ya'yanku, sannan ma ku maza kuna fita zuwa masallaci sallar jam'i da kuma zuwa sallar juma'a da kuma duba marasa lafiya, zuwa duba mara lafiya akai-akai, da halartar salloli waɗanda suke na jana'iza, da kuma yin zuwa aikin haji da umara. Kuma duk abin da ya shafi waɗannan shine fita, wanda abin da ya fi ma waɗannan abubuwan su shine fita jihadi fi sabilillahi. Ta ce don haka ya Rasulullah, mu ma muna so a ba mu wani aiki wanda za mu yi tarayya da maza wajen lada.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau ya kalli sahabbansa ya ce, shin tunda kuke kun taɓa jin wata mata wadda ta zo ta yi tambaya akan wani abu wanda yake na rayuwar duniya da ya shafi wannan tambayar da wannan matar ta yi? Sai sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya suka ce, a'a ya Rasulullah, ba mu taɓa zaton cewa wata mace za ta iya yin wannan tunanin ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiwaya a gare ta, ya kalle ta, ya ce, ki koma ya ke wannan mata, ki sanar da matan da ke tare da ke cewa duk wadda ta kyautata wa mijinta kuma ta nemi yardarsa kuma ta bi abin da yake so, tana iya samun ladan irin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya duka zana. Sai wannan mata ta juya tana murna, tana murmushi, tana ta kawar bari saboda tsabar farin ciki, saboda irin albishin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya bata. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito wannan hadisi. A nan da nake so idan muka leƙa wannan hadisi, ɗan uwana mata, ya kamata ku ɗauki darasi wanda yake mai girma akan wannan hadisi. Asma'u Yazid da ta zo ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan abubuwan da ta yi ta zanawa ga baki ɗaya. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata? Yace ki je ki tattara waɗannan matan, kowace mace ta zauna a gidan mijinta, da yi wa mijinta da'a da biyayya, za ta samu ladan duk waɗannan abubuwan da aka zano ga baki ɗaya ba tare da ta fita ba, tana zaune a gidan mijinta. Mace kaɗai aka ba wannan falala na ɗan kaɗan abu za ta yi za ta samu lada. Abu ɗan kaɗan za ta yi ta samu lada da ke mai tari yawa. Tana gidan mijinta za ta samu ladan aikin hajji. Tana gidan mijinta za ta samu ladan umara. Tana gidan mijinta za ta samu ladan wanda ya yi jihadi fi sabilillahi. Za ta ke samun wata falala wadda take ta musamman a gidan mijinta da ta kyautata wa mijinta. To ya kamata kowace mata ta yi ƙoƙari a gidan mijinta ta kyautata masa, ta yi masa ihsani, ta yi ƙoƙarin duk wani haƙƙi da ya rataya a kanta ta yi ƙoƙarin saukewa. Za ta samu babban lada, za ta samu tarin lada da ke mai tariya a gidan mijinta, ba tare da ta fita ba, ba tare da ta je wani guri ba. Maza su sun fita sun je kaza sun je kaza, za su samu wannan lada. Ke kuma kina gidan mijinki cikin iko Allah madaukakin sarki, daga cikin ruhusa na rangwame da Allah subhanahu wata'ala tsaba tausayi da yake muku ko mata. Shari'a ta addinin musulunci ta wa mace kima da daraja. Ya kamata ku kula da hakan kin. Insha Allah ta'ala za mu tsaya bakin wannan hadisi. Insha Allah ta'ala wannan shi darasi na farko na cikin littafi na wanda ake ce masa kimar mace a musulunci. Insha Allah ta'ala sai a biyo mu a bidiyon na gaba, a darasi na biyu insha Allah ta'ala za mu sake jin wani bayanin. Wannan shine insha Allah ta'ala. Allah ya muna muwafaqa, Allah ya muna jagora. Ku ci gaba da bibiyar a kafa ta wasu social media tun daga YouTube idan ka rubuta Hausa Islamic Zandar TV, su TikTok, su WhatsApp da kuma bisa Facebook da dai sauran shafukan na sadarwa. Kuma kada ma ku manta ku dinga mana liking, kun danna mana ƙararrawa, haka zalika kuma na subscribing ba don komai ba, duk lokacin da muka ɗora wasu bidiyo da wasu fa'idodi za ku same su insha Allah rabbul alamin. Wannan shine insha Allah ta'ala. Ku ci gaba da bibiyan ana kafa ta wasu Islamic social media insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.